Yadda ake gane maƙaryaci. Kusan kowa na ƙarya, abin ya zama kamar abinci. Na tabbata cewa an taɓa yi muku ƙarya amma ba ku sani ba. Gaskiya abin na da ciwo sosai in har wani ya muku ƙarya, domin akwai lokacin da kuna buƙatar gaskiya domin yin wani abu, amma me sai dai a yi muku ƙarya. Ku kuma sai ku ɗauka cewa gaskiya ce, alhali ƙarya ce aka yi muku. Domin nisantar wannan shine a yau na zo muku da sirruka guda 5 yadda za ku gane maƙaryaci. In kun fara jin daɗin wannan bidiyo, to ku danna masa like a nan ƙasan wannan bidiyon. A ƙarshen wannan bidiyo zan baku wani sirri da zai sa ku iya bambance tsakanin maƙaryaci da wanda bai ƙarya. Misali, kana tare da wani mutum misali a yanzu, sai kana son ka gane shin wani maƙaryaci ne ko a'a. To akwai wata tambaya guda da za ka yi masa. Kana masa wannan tambayar, ta dalilin amsar da zai baka za ka gano in maƙaryaci ne ko a'a. Kuna son ku gane wannan sirrin? To ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshen sa. Kafin mu fara, na lura cewa akwai mutane da dama da ke kallon bidiyo na waɗanda ba su yi subscribe ba. Ko kuma idan yau ne farkon zuwanka, idan ka ga wannan kalma ja ce ta ƙasan wannan bidiyo, to ka danna ta. Kana dannawa za ka ga ƙararrawa ta bayyana. Ita ma ka danna ta, sai ka danna wannan na sama duka. Da zarar yanzu na saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Domin a nan gaba bidiyon da za su zo za su canza muku tunani ta yadda ba ku tsammani. Abu na farko, maƙaryaci na nisantar magana game da shi. Ina ba zai ma taɓa yin wannan ba. Ko za ka iya tuna lokacin yarintarka, idan ka karya glass ɗin mama misali, menene muka saba faɗa? Za ka ce, "Mama, glass ɗinki ya faɗo da kansa ya karye." Muna faɗar wannan don nisantar hukunci, amma har yanzu sauran mayya na amfani da wannan ƙaryar. Gaskiya akan glass ɗin da ya karye ita ce, "Mama, na karya miki glass ɗinki ba da gangan ba, I'm sorry." Abu na biyu, maganganun maƙaryaci ba daidai suke ba. Lura me mutane ke faɗa idan suka makara wurin aiki ko kuma wurin wani taro mai mahimmanci. Za su kira su ce, "Kai, yau zan makara domin akwai cunkoso a kan hanya, ga kuma mutanen da ba su iya tuƙi ba, ba daga laifina ne ba." Alhali kuma ko daga gida bai fito ba kuma yana faɗar wannan. Abu na uku, bayanin maƙaryaci mai sauƙi ne sosai. Ƙwaƙwalwarmu na a shirye a koda yaushe wajen taimakonmu. Wannan ma na aiki wajen waɗanda suke son yaudarar wani. Yawanci maƙaryata suna bayani ta hanya mai sauƙi, saboda ƙwaƙwalensu ba sa tunanin ƙarya mai rikitarwa. Abu na huɗu, maƙaryaci na amfani da kalmomin da ba a san su ba. Yana amfani da kalmomin da ba sa da ma'ana kuma waɗanda ba a fahimtar su. Wannan na taimakon su wajen ɓoye gaskiya. Abu na biyar, yana yawan motsi a yayin da yake magana. Za ku ga cewa yana yawan sosa kai, zuciyarsa na bugawa da sauri, yana yawan ƙibta ido, hankalinsa ba a kwance yake ba. Kuna son ku iya bambance maƙaryaci? Ga yadda za ku yi. Idan na tambaye ka a yanzu, me kai da ka fita a kasuwa a yau? Za ka ce min, "Eh, na je a shago na sayi riga, daga nan a hanya na sayi ruwa, sai kawai na huce a gida na kalli TV na kwanta." Amma da a ce maƙaryaci ne na tambaya, to zai yi ƙoƙari wajen ba da labarai masu yawa sosai akan wannan tambaya. Kamar misali ya ce, "Eh to na fita a kasuwa na je a shago na sayi riga, sai na ga riga bata yi ba, daga baya na koma na sake ta. Daga nan a hanya da zani gida sai na ga abokina yana tafe, kawai sai ya faɗa cikin ruwan ƙazanta. Mutane suka sha dariyarsa, aka sha dariyarsa, sai kawai ya tashi bai ma kowa magana ba ya je inda za shi. Daga nan ni kuma sai na tsaya na ɗan huta akan hanya, na yi kalle-kalle, na kalli mutane da dai sauran abubuwa, sai na huce a gida. Ina zuwa a gida kuma sai dai ni tuna da wani abu ashe ban yi shi ba, shine sayan ruwa. Sai da kuma na ƙara fita na sayi ruwa, sannan na zo a gida na kalli TV. A TV da ma na kalla, gaskiya na ga abubuwa da dama waɗanda suka sani dariya." Kun ga a nan da abin da ya faru da abin da bai faru ba duk sai da ya faɗa. Alhali waɗannan abubuwa da ya faɗa ni ban ma tambaye sa ma akan su ba. Idan misali yanzu aka sace wani abu a cikin mutane, kawai sai ka zo a taron jama'a ka tambaya wane ne ya saci abu kaza, sai kowa bai magana ba, sai ka ga wani shi ya tashi ya ce, "Ni dai ba ni na ba." To wannan mutum ba shakka shi ne, domin a wurin ba shi kaɗai ne ba, baka tambaye sa ba. Wannan tashi da ya yi don ya kare kansa ne ya ce haka nan, ba tabbas shi ne. Dama shi maƙaryaci a koda yaushe yana ƙoƙarin kare kansa ne. Idan kuna magana da mutum, to ku lura sosai ga idanunsa, ku kasance ko da yaushe kuna kallon idanunsa, domin idanu ba sa ƙarya. Zuciyarku ce za ta gaya muku cewa in mai ƙarya ne ko a'a.